Kamar yadda hadisi yake faɗi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Zaid bin Sabit ya rawaita, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana hammuhu dunya farraqa Allahu alaihi amrahu wa ja'ala faqrahu bayna aynayhi wa la yatihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu wa man kanat niyyatuhu al-akhirah jama'a Allahu amrahu wa ja'ala ghinahu fi qalbihi wa tatihi ad-dunya wa hiya raghima. Ce duk mutumin da ya sa duniya kurum a gaba, to shikenan sai mu cusa masa rashin kwanciyar hankali cikin zuciyarsa, mu sa masa talauce idonsa, duk abin da ya gani sai ya rena, duk abin da ya gani ya samu ko ya tara sai ya rena, gaba gaba dai mu sanya masa talauci a cikin idonsa, kuma mu watsa masa sha'aninsa, sai ya gani kaman zai kama sai abun ya watse, sai ya gani kaman zai tara abun ya watse, mu watsa masa sha'aninsa. Kuma duniyar da yake nema din komi wahalarsa ba abin da za a bashi sai wanda aka rubuta masa. Idan ko mutum ya sa sha'anin lahira a gaba, balle ma abin da ya fi lahira Allah kenan. Idan mutum ya sa lahira a gaban ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai mu ne za mu gyara masa lamarinsa, mu sanya masa wadata a zuciyarsa, kuma duniyar dolenta sai ta zo ta bi shi. Shin me ake da nufi da duniya ne? Abin da ake nufi da duniya, abin da za ka haɗiya da abin da zai haɗiye ka, iyakan duniya kenan. Abin da za ka haɗiya da abin da zai haɗiye ka ya zama ba kewa, ba ba kowa ba. Kana da abin da za ka haɗiya, kana da abin da zai haɗiye ka ba kewa, amma ba ba kowa ba. Kana da abin da za ka haɗiya, ruwan sha da abin sha da abinci. Kana da abin da zai haɗiye ka, tufafi, ɗaki, gida, gari. Ko wannan abun ya zama ba cikin kewa ba, ba a cikin kewa ba, kar ka samu wannan abun ya zama ba kowa, a'a ba kewa ne. In ka samu abin da zaka haɗiya, ka samu abin da zai haɗiye ka ba kewa, shikenan duniya ta ƙare. Komi mutum ya samu a duniya ba zai wuce wannan ba. Abin da zai haɗiya da abin da zai haɗiye shi da maganin kewa, mata da 'ya'ya kenan, da abokan zama. A wata rana wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, kai min addu'a talauci ya dame ni, kai min addu'a talauci ya dame ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, alaka baitun tawi ilaihi, kana da ɗakin kwana? Ce ina da shi ya Rasulullahi. Ashe kai ba matalauci ba ne. Alaka zawjatun tawi ilaiha, kana da mace wadda zaka kwana da ita a ɗakin? Yace ina da ita ya Rasulullahi. Ashe kai mai dukiya ne. Kuna da yaro mai ɗaukar ruwa da itace? Muna da shi ya Rasulullahi. Ashe kai sarki ne ma. Bai ka duniya kenan ba, abinda zaka ci da inda zaka kwanta da abokiyar zama da wanda zai maka aiki, shi kenan. In dai kauce wannan, to in Allah ya sanya maka dangana a cikin wannan, shi kenan komi lafiya lau. Da za a tara ma ko menene kuma komi yawansa, idon ka na gaba, talauci ya cika idon, ya cika zuciyar, komi ba zai ishe ka ba, hutu kuma. Saboda haka mutane a mai da hankali a haɗa sha'anin Allah da neman sha'anin duniya. Gaskiya ne mutum ba zai rayu ba sai ya samu abin da zai ci da abin da zai sha da inda zai kwanta, amma kuma kar a zarme a nemi abin a cikin haramun, kuma kar a zarme a koma ga Allah, komai sai yayi kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana idza hazabahu amrun ba da ila salah, in wata damuwa ta same shi ko da iyalansa ya ce jama'a ku tashi mu yi sallah. Idan an yi sallah nan sai Allah ya warware abin, sallallahu alaihi wasallam.